Ɗan hamayya ya ci ba sai a lokacin nan. Jarumin jarumai, namijin zaki, mai girma Sanata Barau Jibrin. Muna gode maka, ka iya, ka yi taka, ka yi ta rago, ka yi ma wannan ika gurgu ne.
Aka ce fa an ji nauyinsa yanzu.
To ai nauyin da aka ji ya yi karo da gwamnati shi shi kaɗai, kuma yanzu gashi ya kada ita. A tarihin jihar Kano, na gaya maka, ba a taɓa yin zaɓen cike gurbi ɗan hamayya ya samu kujera ba, amma gashi yau gari da kunci sun zo hannun mu APC. To don haka Barau jarumin gaske ne. Barau babu ishi, kuma Barau ita take nuna cewa shi zai ci zaɓen gwamna a Kano.
To amma kwamanda, wancan na Gari da Tsanyawa ɗin da kake cewar wai Barau ya nuna capacity.
A hannun wannan ɗin ba abin da isa Barau shi ina da kishin mutane ne, baya so a je a kashe mutane, tunda waɗannan gafalallin tambaɗaɗɗun 'yan Kwankwasiyya a siyasa sun riga sun cika garin, ice a'a, kada kowa ya je, tunda 'yan garin ma sun fice, matansu da mazansu sun yi gudun hijira. Ina za ka je wajen waɗannan duk 'yan shaye-shaye, an ba su ƙwaya da menene, sun yi duk nema ma suke su ringa fasa gidajen mutane su yi sata. Abin fa da suka ringa kenan, jami'an tsaro suka ringa tsare su.
Shi wannan fa na Gari da Tsanyawan an ce dama ƙarashe ne, bai fa akwati 10 ce ko ma bata kai guda 10 wacce za a ƙarasa, tunda shi na APC an ce shi ne a gaba, zaɓen ya zamo inconclusive ba.
To don haka tunda shi ne a gaba, ka san mutumin kirki ne, kuma ka san waɗannan mutanen da rashin mutuncinsu 'yan Kwankwasiya a siyasa, da sun samu ƙofa ai karɓewa za su yi. Ban taɓa ganin gafalallin mutane marasa hankali, marasa tunani irin 'yan Kwankwasiya a siyasa ba. Ban taɓa ganin mahaukata irin 'yan Kwankwasiya a siyasa ba. Ban taɓa ganin marasa mutunci a siyasa irin 'yan Kwankwasiya ba. Wannan karan ƙarfi ya zo ɗaya. Ina Kwankwaso da kake ƙaryar siyasa, kake ƙaryar kana da magoya ba, kana dai da 'yan ƙwaya, kana da ɓarayi a siyasa da ka koya musu. Yau gashi ƙarfi ya zo ɗaya. Yau gashi Barau jan zaki. Yau Barau ya zama zakaran gwajin dafi. Yau Barau ya zama cewa ƙarfinsa har ya huce naka, domin Barau ina taimakon 'ya'yan talaka ka su zama 'yan ta'adda ne, kai kuma kana taimakon 'ya'yan talaka su zama 'yan ta'adda, su zama 'yan ƙwaya a siyasa. Kowa ya san halinka. To yau gashi an sa a sikeli, Barau yau ya rinjaye ka.
Aya, wani sikeli ne ya nuna haka?
Sikelin wannan zaɓen, gwamnati tana da gwamnati a kada ita mu ci daidai, kuma wannan ma sai mun karɓa a gaban shari'a.
Wai ka san tazara kuwa tsakanin na APC da na NNPP?
To sai ka yi.
A Shanono da Bagwai ɗin?
To abin da isa tazarar za ta zama mai yawan gaske, ai ba zaɓen talaka aka bar su suka yi ba, su suka ringa dangwalawa da kansu.
Aka ce gashi an nuno su tun bilayi talakawan garin.
Wallahi Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne.
Har suna bayani.
Na rantse maka da Allah, ba talakan Shanono bane, ba talakan Bagwai bane.
Suna jin ka fa.
Su isu ne yan Kwankwasiya, sai su zo su ce su yan APC ne, amma ƙarya suke yi. Babu wani talakan Shanono da Bagwai da aka sa shi ya zaɓe. Mutane da suka ringa gudun hira da Allah ma yake maka ba su ringa shiga kogin nan suna mutuwa ba, saboda gaba kura baya tsiyaki. Ga 'yan daba suna bin su da makamai, ga kuma ruwa. To Allah ya taimaka, su sai suka ce ba za su faɗa ruwa ba, wasu suka shiga cikin dawa. Ka san yanzu da yake duhun dawa ne. Wasu duk Allah Ubangiji ya sa damunan nan ta tserar da su, ba su faffaɗa ruwan sun mutu ba. Waɗannan 'yan ta'addan 'yan Kwankwasiya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, niyyar 'yan Kwankwasiya Allah kamar da ita akan 'ya'yansu, 'ya'yansu su zama 'yan ta'adda yanda suke lalata 'ya'yan talakawa suka zama 'yan ta'adda. Kwankwaso, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai jarrabe ka da irin abin da kai haƙƙin da ka ɗauka na 'ya'yan talakawa ka cutar da su, suka zama 'yan daba, suka zama 'yan shaye-shaye, wanda kake amfani da su akan ka ci zaɓe da ƙarfin tsiya. Da yadda Allah, Allah zai karya ka a siyasa, Ubangiji zai ruguza ka a siyasa, Ubangiji sai ya rage maka mutunci a siyasa, tunda dama kai galibi ba addini ka sani ba, shi yasa ba a samun tausayi a tare da kai a siyasa.
Misali kwamanda da kake.